أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 15 a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1443 insha Allah, kuma muna 15 ga watan Ramadan. Ala ayyi halin dai Ramadan ya raba gida biyu, ko da an yi 29 ko 30, bisa ga yadda Allah ya hukunta, watan Ramadan ya raba gida biyu. Wannan kuma ke zama darasi gare mu cewa canjawa da gudun kwanaki alama ce na cewa me ɗan adam iya kusantan kabarinsa. So wajibi ne wannan ya zama darasi gare mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da suka dace a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da jinƙai da gafara da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da mu kanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu kan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu kan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu wajen karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma biyayya zuwa ga karantarwa na ƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani abun da ya dame mu a wannan ƙasa tamu, Allah ta'ala ya magance mana. Abin da za mu iya, Allah ya albarkace shi. Fitintinu da jarrabawa da ake ciki, Allah ya nuna mana ƙarshen su. Waɗanda suka rasu a ciki tare da imani, Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda suke hannu an yi garkuwa da su, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Waɗanda suke a kubuci, Allah ta'ala ya kare su. Waɗanda suke cin riba da waɗannan fitintinu, ko ina suke, muna roƙon Allah ya shirye su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ta'ala ya mai da bala'i da fitina ya kare a kansu. Dukkan wani wanda ke jin daɗi na kashe mutane da ake, Allah ta'ala ka shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, ko da ya ɓoye, Allah ta'ala ka kunyatar da shi, ka tona asirinsa. Allah ta'ala ka hana shi farin ciki na duniya da lahira. Yau da ikon Allah za mu tashi darasi na 15 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1443. Gabanin nan sai mu karanta tambayoyin akwai abin da ya sauwaka. Bismillah, Malam Ibrahim. Kafofi na watsa labarai da suke isar da wannan tafsiri, jiya mun tsaya akan na nawa? Jiya na 72, an samu ƙarin na 73.
An samu Jalla Radio FM Kano 98.1 FM daga 7 zuwa 8 na dare insha Allah. Wanda ya ɗauki nauyi Alhaji Ahmad Adahama, Allah ya biya shi da gidan aljanna, ya biya dukkan wanda suka ɗauki nauyin darussa ɗin da gidan aljanna, da waɗanda suke taimakawa waɗanda suke mabukata a wannan wata na Ramadana, duka Allah ya biya su da gidan aljanna. Gabanin na manta, gobe Lahadi in Allah ya kai mu za a yi, zan yi gabatar da tafsiri na mata. Duk farkon wannan wata ɗin ban samu yi ba, tsaran ma ne ya wakilce ni yake gabatar da darasi na Sifatu Saumin Nabi na Salim bin Eid Al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdulhamid ga iyaye mata. Amma insha Allahu ta'ala gobe Lahadi kamar ƙarfe 11 zuwa 11:30 insha Allahu za a fara, awa ɗaya ne. So duk wanda ya ji sai ya gaya wa matan da ke ƙoƙarin zuwa su sani, tunda kuma ranar Litinin ma babu aiki, insha Allahu Litinin ma za a yi. Don haka akwai darasin mata a ranar Lahadin nan da Litinin. Sati na sama kuma an ya zo insha Allahu ta'ala akwai darasin ranar Asabar. Saboda ƙarancin lokaci yawanci mukan ɗauki sura ɗaya ne a yi tafsirin. Don haka a wannan darasi insha Allahu za mu ɗauki wasu ayoyi da suke cikin Suratul Furqan, a kansu za mu yi karatu. Ina fatan insha Allahu ta'ala ayoyin da ke ƙarshen Suratul Furqan insha Allah waɗanda suke so suna iya bin karatun online. Na san iMedia suna sawa, sannan kuma Shamun yakan sa shi ma a shafin da ke da sunana da su suke managing. To ga wanda yake son bi zai iya bi, saboda darasin na maza da mata ne. A dai zahiri matan ke zuwa, don wannan wurin farfajiyar masallacin su ake barwa. Ko ka zo haraba za mu kora ka daga nesa insha Allahu ta'ala, tunda sun ƙwace ɓangaren maza shi kenan, ba za mu kuma ba za mu ce ba za su shiga ɓangaren mata ba, ba a haka. Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda bai samu hudubar juma'a, hudubar sallan juma'a ba, ya zo bayan an tada kabbaran sallah? Na ji ana cewa mutumin da bai samu hudubar juma'a ba bayi da sallar juma'a sai a zahar. Na gode. Ai na ka ji an faɗa. Ai matsala ta addini ba ka cewa kawai ka ji an faɗa, sai ka ba da dalili. A babu kokonto hudubar sallan juma'a a magana mafi inganci na malamai sharaɗi ne na sallan juma'a, kamar yadda Imam Ibnu Qudama rahmatullahi alai ya kawo cikin Almughni, mujalladi na 2, namba na 74, cewa al-khutba shartun li sihhati salatil jumu'a, cewa yin khutuba sharaɗi ne na ingancin sallan juma'a. Amma ba iya nufin wai kai ga mamun ba, a masallacin da aka haɗu baya halatta mu zo mu ce za mu yi juma'a babu khutuba. Abinda hadisin ke nufi kenan, cewa bai halatta mu haɗu mu ce ba za mu yi khutuba ba. Wannan kuma da bambanci, liman ya yi khutuba, kai kuma ka zo ana khutuba, ko kuma an kammala za a tsaye da sallah, ko ma an fara sallah. Idan kai mamu ne mai bin liman, a magana mafi inganci kana samun sallan juma'a ne matuƙar ka riski mafi ƙanƙanta ruku'i na raka'a ta biyu. In ka samu ruku'in raka'a ta biyu, a magana mafi inganci ka samu sallar juma'a. Dogaro da hadisai da Imam Annawawi rahmatullahi alaihi ya dogara a kai, sai suna cikin Almajmu a mujalladi na 4, namba na 588, yana cewa magana mafi inganci ana riskar sallar juma'a daga ruku'in raka'a ta biyu ne, tunda dama raka'o'i guda biyu ne. Ya kuma dogara da hadisai da dama, daga cikinsu akwai hadisi na Bukhari da Muslim. Muslim, Allah ya ji kansa, ya kawo shi hadisi na 580 da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa man adraka raka'atan minas salati faqad adraka salata. Dukkan wanda ya riski raka'a ɗaya daga sallah, to ya samu wannan sallah. A magana mafi inganci ana riskar raka'a daga sallah ne daga ruku'i. So da duk wanda ya samu ruku'i ɗaya a sallan juma'a ya samu sallan juma'a. Akwai hadisi da ke cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 622, da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi magana akan ita sallan juma'a ma a keɓance, da cewa man adraka raka'atan min aljumu'a Aw salatin ukhra falyudhif ilaiha ukhra faqad tammat salatuhu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya riski raka'a ɗaya ta sallar Juma'a ko wata sallah, to in ta sallar Juma'a ne sai ya ƙaro raka'a ɗayan da ta saura, hakika sallarsa ta cika. Tun da ya ce faqad tammat salatuhu, kaga ba magana cewa kuma ba a samu sallah ba. A magana mafi inganci, in ka samu ruku'i ka samu sallah. Wanda bai samu ruku'i ba, a magana mafi inganci ya samu wani ɓangaren sallah amma bai samu sallar Juma'a ba. Wallahu ta'ala a'alam. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Alaikum assalam wa rahmatullah. I wish to confide in you that, to in dai confiding ne ai bai dace in karanta ba ko? Wani bawan Allah ne ya ce Allah ya ba shi ya da take da matsala na depression. Yanzu tun tana SS2, aji 5 kenan ko, a gaba da primary, yanzu ta kusa ma kammala jami'a. Tana kuma karɓan magani na likitanci, kuma ana mata magani na addini. Kuma sai kwanakin nan halin ya ƙara muni, har tana ƙoƙarin ɗaukan poison, guba za ta sha ta kashe kanta. Halin ya yi muni, kuma tana da ƙoƙari, don a haka ma tana da haddan izu 40 a cikin Ƙur'ani. Don Allah muna buƙatan addu'ar bayin Allah a taimaka mana da wannan hali da muka samu kanmu a ciki. Allah ta'ala ya bata lafiya. Allah ta'ala ya sa zakkar jiki ne. Muna mata addu'a da as'alullah al'azim rabbal arshil azim ay yashfiha. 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 Sai a yi ƙoƙari a ga tana zama da alwala, kuma a yawaita yin sadaka. Mun yi bayani akan falalan sadaka lokacin jinya. A dage a yawaita sadaka, musamman sadaka na ruwa iya da muhimmanci. A yawaita yin sadaka, kuma a gidan da take zaune a yawaita karanta Suratul Baqara da Ali Imrana. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Kuma a sa ido a ga tana azkar na safiya da yammaci da dare. Kuma magani akwai jarrabawa a cikin, an gwada wani wuri bai ba, sai a canja zuwa ga wani wuri. Za mu ci gaba da taimaka da addu'a, kuma don Allah 'yan uwa a taimaka da addu'a, abun tausayi ne. Abin da ya shafi yarinya mai ƙoƙarin haddan Ƙur'ani izo 40, ai duka ya shafe mu, don ya zama kenan ta samu tarbiyya ta ƙwarai insha Allah. Allah ta'ala ya bata lafiya. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa malam fatan alkhairi da kuma alaramma. Allah ya ji kan iyaye da magabata. Amin, amin ya hayyu ya qayyum. Mun gode sosai. Tambaya ta ita ce, menene hukuncin sallah a gaban liman? Magana akan sallah a gaban liman matsala ce khilafiya tsakanin magabatanmu, Allah ya ji kansu. Amma magana mafi inganci a ciki shine cewa kada a kuskura a yi sallah gaban liman sai da larura. In babu larura, a magana mafi inganci sallan na iya yiwa ta zo bata karbu ba. Idan muka duba Majmu'ul Fatawa na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a mujalladi na 13, namba na 44, ya yi magana akan wannan matsala din. Ya ce malamai sun yi maganganu guda uku. Na farko suka ce sallar qat'an ta lalace, duk wanda ya sallah gaban liman sallarsa lalatacciya ce. Sun dogara da cewa tun da fiyayyen halitta yake limanci, ba a taba samu a ko a hakaito wata magana cewa wani ya wuce gabansa ya yi sallah ba. Da sahabbai suka dawwama wajen sanya liman a gaba, wannan aiki ya ishe mu hujja cewa ba a wucewa gaban liman a tsaye da sahu. Sai yake cewa wasahi ay ya taqaddama al-imamu wajibun. Yace magana mafi inganci, liman ya zama shi yake gaban kowa wajibi ne. Wa Allah ya taqaddam al-ma'mu ala al-imam, kada a bari mamu ya wuce gaban liman. So da aka fahimta na farko suka ce qata'an sallan da aka wuce gaban liman aka yi ta menene?
Ta lalace a kowane hali, suna gaba ta yi ba. Na biyu kuma suka ce a sallan halal ne, sai dai ba a dace da sunna ba. Na uku suka ce a'a, in akwai darura da ta tilasta haka sallar ta yi, in babu darura sallar ta lalace. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah sai ya karkata ga wannan fahimta cewa in babu darura sallah ta lalace, in akwai darura sallan ana iya karbanta. Sai ya ce laruran shine kamar ya zama masallaci ne ƙarami, dukka baya babu inda dan adam zai yi sallah sai ya zo gaba, ta kowane ɓangare a baya babu wuri, saboda kuncin masallacin yana iya waye. Ko na biyu, akwai rashin aminci da ba zai yi sallah a bayan ba, watakila akwai kunamu, akwai kaza da kaza, wani ya fada jarrabawa, sai zama yanayin bai favoring a yi ba, akwai tsammanin wani na iya halaka. To in babu wani wuri dole sai gaban liman, sai ya ce to anan ana iya zuwa a jeru da liman, ko an wuce gaba gare shi babu yadda aka iya. Amma babu larura irin wannan, ka tabbatar baya akwai sahu, kuma in sahun ya kai kilomita 5 ana so ka je bayan ne ka yi, sai dai in an ya tabbata babu wani wuri da ya halatta a yi sallan sai a gaba. To a nan ya ce a babin larura insha Allahu ta'ala sallanta. Amma inda ganganci aka yi irin yadda mutanenmu suka saba, kawai suna gaban masallaci suna tadi, kada ya rasa raka'a ta farko ko sai kabbara a gaban masallaci, wannan bai ba, dole sai mun dawo mun haɗa sahu, shine abin da ya dace da sunna. Wallahu ta'ala a'lam. Yau za mu tashi kan darasi na 15 a cikin Suratu Ali Imrana, sura ta uku daga cikin jerin gwanon surorin Qur'ani daga sama, a watan Ramadan, hijira shekara ta 1443. Aya ta nawa? Arama, in ka gane sai ka karanta kawai, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Fa'amma alladhina kafaru, amma waɗanda suka kafurce wa Allah, fa'u'adhibuhum azaban shadida, Allah ta'ala ya ce zan musu azaba mai tsanani, fi duniya, a duniya, wal akhira, da alahira, wa ma lahum min nasirina, kuma ba su da mai taimako da zai taimake su. A duniya Allah ta'ala zai musu azaba, a lahira Allah ta'ala zai musu azaba, sannan a cikin azabar lahira ba su da mataimaki. A wannan wuri Allah ya kira azabar da zai wanda suka kafurce masa, suka ƙaryata annabawansa, suka ƙaryata manzanninsa, suka ƙaryata littattafan da ya saukar tun daga Attaura, Injila, Zabura da sauran suhufi Ibrahim, suhufi Musa da duk wani littafi da ya ba wani annabi. Allah zai musu irin wannan azaba, azaba akalla mataki guda uku. A duniya akwai azaba, a lahira ya ce zai musu. Kaga ta duniya, fa'u'adhibuhum azaban shadidan fi duniya. Sai ta biyu, wal akhira, a lahira zai musu. Na uku, wa ma lahum min nasirina, ba su da mataimaki. Wato ka nemi taimako ma fa a taimake ka rahama ne. Da kuɗinka ka je asibiti ka samu likita ya duba ka, ka biya shi ka sai magani, Allah rahama ne. Da kuɗinka wani ya yi noma, ka sayi buhun shinkafa ka kai gidanka a ranar sallah, ka sayi kaji biyu ko uku ka kai da kuɗinka, Allah rahama ne. Wato in Allah ya ga dama da kuɗinka ma sai ka rasa mai sayar maka.
Shi yasa rayuwar da muke ciki fa taimakekeniya muke wa juna. Wani yayi noma, in an bashi da kayan sa ya asara. Kai ka zo ka saya, ka taimake shi, kai da kuɗinka da aka sayar maka an taimake ka. Dan ba za ka ci kuɗin ba. Shi kuma bayan abincin ya bukatan wani abu. In ko bai sai da wani abu ba zai wani abun ba, akwai magani, matakila akwai abun da zai saya na makarantar 'ya'yansa ko kuɗin makarantar. So da aka taimakekeniya ne. A kenan ka samu mai taimakon ka ya sayar maka ko ya saya a wurin ka taimako ne. Don haka fa ammal ladina kafaru, lalle ne waɗanda suka kafurce wa Allah. Wannan a cikin zamanin nan ne ko a zamanin baya ne, ga baki ɗayansu kafirci da Allah iya daga cikin mafi girman taurin kai da kuma mai bujirewa ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kafircewan wasu na yi da baki, wasu na yi da aiki. To duk wanda ya kafirce wa Allah, ko a wannan zamanin ya ce bai yadda da annabin da Allah ya turo ba, ko bai yadda da Qur'ani ba, ko bai yadda da addinin musulunci ba, ko wani abun da ya kama da haka a al'ummomin baya, ko wani ya karyata Annabi Isa, ko ya karyata Linjila, ko wani abu ya karyata Annabi Musa, ko ya karyata Attaura, duka sun shiga ciki ne. Fa ammal ladina kafaru, Allah ya ce fa u'azzibuhum, zan musu azaba. Na farko mai azaban shadidan fi duniya, azaba mai tsanani a duniya. Azabar da Allah ta'ala ke wanda suka kafurce ba su a duniya matakai kala-kala ne. Na farko, Allah yana iya ba su arziki ya cire albarka. Na biyu, za ka ga duk wanda ya kafurce Allah, kowace ni'ima yake ciki a duniya baya baka sha'awa, kowace iri ce, za ka ga babu abun sha'awa tare da shi, yana cikin kuncin rayuwa. Mutum zai kwanta kaman jaki, zai tashi kaman alade, babu wata addu'ar kwanciya ko addu'a ta tashi, babu wani ambaton Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa wanda ya kafirce Allah, ko bacci yake za ka ga babu abun sha'awa a baccinsa. Yadda ka san an yadda buhu, yadda ka san an yadda buhun dawa, lalacacciyar dawa, haka za ka gan shi kamar mushen alade, haka za ka ga mutum a yashe. Ƙololuwa kuma azabar da Allah yake musu a duniya, idan a lokacin da ake yaƙi ne, Allah ta'ala kan ɗora muminai a kansu, su same su, su yi nasara a kansu, su ɗauki ganima, su kuma bautar da matansu ko abin da ya kama da haka. A ma kana da misalai, ba mu a Ƙur'ani.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Jazakumullahu khaira. Fa idza lakitumul ladina kafaru, wannan Suratu Muhammad aya ta 4. Allah ta'ala ya ce fa idza lakitumul ladina kafaru, in kun ci karo da wanda suka kafarta, sai ce fa darbar riqabi hatta idza asqantumuhum fashuddul wathaq, sai dukan wuya. Hatta idza asqantumuhum fashuddul wathaq, in kun samu nasara kan sai ku daure su. Sai ce fa imma mannan ba'adu wa imma fida, ko ya zama aminci bayan nan ko fansa har a kammala yaƙi. Kaga a nan shine fa wa'adhibuhum azaban shadidan fi dunya wal akhirah, saboda Allah ta'ala ya halartar da kitali ko dan self defense ko kuma ayi ƙoƙarin emancipating masu rauni da ake azabtar da su. In ka duba kusan dukkan yaƙuka da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yayi, suna da alaka da waɗannan ababe biyu ko wani abu mai kama da haka. Ko ƙoƙari ne na me ya kare kansa, ko kuma wasu masu imani ne ake zaluntar su, yake ƙoƙari ya je ya 'yanto su daga halin zalunci. Wannan ko da a dokar duniya babu inda aka ce haka laifi ne. Don haka ta'ala Allah ta'ala ce fa ammal ladina kafaru fa u'adhibuhum azaban shadida. Kaga wannan shi ma shiga cikin azaban shadidan. In ma ko ba yaƙin ba, to abin da Allah ya ba su yakan cire albarka a ciki, kuma yakan zama hujja ne a kansu gobe kiyama. So duk abin da Allah ya ba mutum ya kwashe albarka, to abin babu abun sha'awa a cikinsa. Na biyu kuma sai ya ce wal akhira, a lahira ma akwai azaba. Ai shine Fa'u'adhibuhum azaban shadidan fil akhirah. Mafhum? Tayyib. Na farkon shine fa'u'adhibuhum azaban shadidan fid dunya. Na biyu, fa'u'adhibuhum azaban shadidan fil akhirah. Saboda duka ya shiga ciki ne. A lahira ma Allah ta'ala zai musu azaba mai tsanani. Yan wuta tun ba su shiga wutan ba tukunna ake fara musu azaba, wutar take buƙatar su su zo zuwa gare ta, kuma in sun shiga ciki sai azaba ta Allah. Bismillah, akwai misali a ramma.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Wannan cikin Suratul Furqan insha Allah ta'ala, aya ta 11, 12, 13, 14. Allah ta'ala ya ce bal kazzabu bis sa'a, haƙiƙa sun ƙaryata da tashin kiyama, kuma mun yi tanadin wuta ga wanda ya me ya ƙaryata kiyama. Wace wuta? Wutar sa'ir. Sai ce idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha. Idan wutar ta hango 'yan wuta tun bata su shigo ba, daga an sa mala'iku ku tare 'yan wuta ku kai, sai ta hango su daga nesa. Allah ya ce tana ganin su, ita ce mai ganin, tana da ido. Idza ra'atuhum, in ta gansu da idonta suna zuwa, min makanin ba'idin, daga nesa, laha tana da mai taghayyuzan, sai kaga tana fushi, tana kugi, tana ƙara, wa zafira. Yadda ake sa zaki a cikin gidan zu ya ga mutane a wurin, kaga yadda yake yi, to wannan dabba ce zaki, waccar wuta ce take yi, ƙugi take ta hango 'yan wuta cewa ga abinci a kawo da wuri mana, a kawo su da wuri mana. Kuma ita wutar fa, wannan wutar duniya, ba wai wutar murhu ta gidanka ko ta gas kuka ba, wutar da tafi kowace tsanani a duniya, in ana volcanic eruption, shine kamar dutse yana aman wuta, na daga cikin wutar tafi kowace zafi a duniya. Irin yadda kake ga dutse na aman wuta, to wannan Annabi ya ce kashi 1 ne cikin 70 ɗin wutar lahira, is only 1 cikin 70. Shi ɗan wuta kuma za a kai shi don wutar ta more, ba haka ake barinsa ɗan ƙaramin halitta ba. Haƙorin ɗan wuta guda ɗaya ya kai girman dutsen Uhudu. Kujerar da zai zauna a cikin wuta ta kai tafiyan kilomita kamar 400 tsakanin Makka da Madina. Shine laha taghayyuzan wa zafira. Aya ta 12, ta 13 ya ce wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika thubura. La tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Ita ce aya ta 14. Aya ta 13 Allah ta'ala yake cewa me? Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan, idan aka jefa su cikin wutan, yan wuta, a wuri wanda yake mai kunci, muqarranina, wato muqarranina shine an ɗaure su irin ɗaurin butar malam. Wato in za a kai ɗan wuta wuta, ana ɗaure shi yadda ake ɗaura huhun goro ne, saboda a bar shi da farce ma yayi susa a wutan ni'ima ne, rahama ce wanda. So da haka ana ɗaura ɗan wuta ne yadda ake ɗaura huhun goro, shine muqarranina da au hunalika thubura. Sai yan wuta su riƙa cewa sun shiga uku, sun halaka, sun shiga uku. Maimakon a ce su yi haƙuri, sai su ji wani sauti na cewa la tad'ul yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. A yau kar ku kira halaka guda ɗaya, ku yi ta kiran halaka da yawa, haka za a gaya musu. Wato kenan amma ce yi haƙuri a rahama ne a duniya. Ka zo kana kuka a ce da Allah yi haƙuri. Ka zo an maka rasuwa ka damu, wani ya ce yi haƙuri a rama, a yi haƙuri, wallahi rahama ne. Su ‘yan wutan suka yi kuka kun shiga uku, a ce kun shiga miliyan 300 ne, ku je ku yi ta shiga uku, ba wanda zai ba su haƙuri.
La tad'u al-yawma thuburan wahida, yau kar ku kira bala'i ɗaya, ku yi ta kiran bala'i da yawa. Wad'u thuburan kathira. Aya ta 14. Allah yana gama wannan sai ya ce, sai ya shiga maganan aljanna. Qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun. Aya ta 15. Yanzu wannan bala'in shi yafi maka alkhairi ko kuma aljannar da aka yi tanadi ga masu takawa, wanne yafi? Ai akwai tambayar da kai ka san din imani sai mu ce aljanna, amma akwai abin da bayi da amsa, saboda ba yadda ba bai bukatan amsa nake nufi. Ba yadda za a kwatanta wuta da aljanna, ai ba su kama hanya ɗaya ba, in dai ba mahaukaci ne mutum ba. Mahaukaci an kai shi gidan yari, da ya kwana 3 ya ji jiki, an zo ganinsa ya ce shi fa wallahi gara gida da nan wurin. Ya ce wallahi gida ya fi nan. To in ba hauka ba, ta za a ce daman da gidan yari da gida ɗaya ne? To ita wuta haka take, in an kai 'yan wuta haka ake kai su a ɗaɗɗaure su a jefa su. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa'u'adhibuhum azaban shadidan fid dunya wal akhirah. Ita ce azabar wuta da ake musu. Sannan na uku kuma Allah ya ce wa malahum min nasirin, wallahi ba su da mataimaki, ba mai taimakon su. In za su ba da duk duniya ba za a iya taimaka musu ba, a takaita musu ba abin da za a iya yi. Za su kai matakin da kome suna buƙata a lahira a musu, ko a su bayar ko menene ba zai yi ba. A duniya ake haka. A duniya kana iya sayan gida, a duniya kana iya sayan mota, kana iya sayan keke ko mashin ko wani abu. A duniya kana iya sayan keke ka hau, kana iya sayan rumfa kana kasa kayanka a kasuwa, duk kana iya yi. Kana iya ba da kuɗi a baka magani. A duniya ana iya kama wani a ce an sa mata tara kaza ko gidan yari shekara ɗaya ko taron kuɗi 500,000 ko miliyan 1, duka a duniya ana. Amma a lahira Allah ya ce wa malahum min nasirina, babu wani abun da ɗan adam zai iya bayarwa a lahira a karɓe shi. Arama za ka yi ba mu misali?
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى.
Wannan cikin sa'ala sa'ilun bi azabin waƙi, suratul ma'arij, aya ta 11 da 12 da 13 da 14 da 15 da 16 da 17. Allah ta'ala ya ce yubassarunahum, su ‘yan wuta suna iya kallon ‘yan uwansu, uwa da uba da mata da ‘ya'ya da abokanai da aminai da yaranka gaba ɗaya. Yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani. Mutane ‘yan wuta su ne almujrimuna kenan. Ɗan wuta almujrim yana begen ina ma zai iya fansan kansa daga wutan da 'ya'yansa. Inda za a amince zai ɗauki dukkan 'ya'yansa a duniya da ya haifa ya ce Allah karɓe su ne a cire ni a wutan su su je su shiga. Wa sahibatihi wa akhi, zai ba da matarsa ko duk matansa, wa akhi da 'yan uwansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, duk a kwashe su. Wa fasilatihi allati tu'wi, in akwai wani wanda ke taimakonsa a duniya mai bashi shelter, wanda yake ubangida ko wani abu ko ma wane ne zai iya ba da shi. Wa man fil ardi jami'an thumma yunji, inda zai ba da duk mutanen duniya dan a yanta shi zai yi. Aya ta 15 Allah ya ce kalla innaha laza, wallahi duk ba zai iya yiwa ba. In an je lahira ba fa yadda za a yi wai a lahira a gyara, a duniya ake gyara, amma wallahi a lahira ba wanda zai je ya gyara, kuma babu wani abu ɗaya da mutum zai bayar a lahira a saurare shi. Ka dai duba mutum zai ba da fa hatta iyalinsa da 'ya'yansa da abokanansa da 'yan uwansa da iyayen gidansa, amma aka ce kalla innaha laza, wuta ce ta laza, nazza'atan lishawa, Tad'u man adbara wa tawalla. La ilaha illallah. Wuta ce da ke fisgan nama tun daga kansa har fiskarsa. Shi yasa Allah ya ce wa malahum min nasirin, ba su da mataimaka. Yubassarunahum, suna kallon yan uwan nasu amma babu da zai musu. Jama'a, wuta bala'i ne, kuma Allah ta'ala ba abokin wasanmu ba ne. Wuta ko ta duniya aka bar mutum da ita, ai bala'in ya kai bala'i. Fiyayyen halitta iya tare da sahabbansa, wata rana sai ya ji wani ƙara a cikin wuta, wani ƙara. Sahabbai suka ce me? Sai ya ce wani dutse ne aka jefa shi a wutar jahannama, yana gangarawa, shekara 70 da jefa shi sai yanzu ya isa ƙarƙashinta. Shekara 70 yana tafiya. Yadda fa za ka zo bakin rijiya ka jefa abu, ba wai gungura yake ba, jefawa ne. Amma san da ya shekara 70 tukunne isa ƙarshe, kuma yana tafiya ƙasa. Don Allah, akwai bala'in da ya kai wannan? Ka taɓa jin fitina irin wannan? Don haka fa amma alladhina kafaru fa u'adhibuhum azaban shadidan fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Ba su da mataimaki. Duk abin da zai kai ka kusa da wuta, ka nisance shi. Rayuwar nan ba mu zo mu tabbata ba, mun zo ne kawai gidan jarrabawa, mu koma lahira a mana hisabi. In muka je lahiran hisabin, wani ɓangare zai je wuta, wani ɓangare zai je shi aljanna. Wanda suka bi Allah su tafi aljanna, wanda suka saba Allah su tafi wuta. Kuma mutuwan nan ba ta da lokaci. Kar ka ɗauka kai saurayi ne ko ke budurwa ne, irin yadda yanzu matasa da 'yan mata suke zama, ba a tunanin Allah, addinin an takaita shi, masu addini ma izgili ake musu. Hijabi abun izgili ne, gemu abun izgili ne, shigar addini abun izgili ne, wa'azi ma yanzu a wajen wasu 'ya'yan musulmai abun izgili ne wa'azin ma. Saboda me? Saboda duniya ta musu daɗi, iyayensu suna da rufin asiri, za a yi biki a kama hall, a zo haɗa maza da mata, babu kunya, ba sanin ya kamata, babu addini, har iyaye su zo gaban jama'a, uwa tana sa wa sirkinta abinci a baki, uba yana sa wa matar ɗansa abinci a baki cikin musulmai. La ilaha illallah. Ina addini, ina ɗabi'ar mu ta kunya, ina musulunci yake? Yara suna tsalle, suna bayyana tsiraicin jikinsu, suna saka bidiyo online ana kallo, kuma a gidan iyayensu suke yi. Uban yana tunanin yarsa ta waye. Wutan nan wasa ne? Allah yana wasa da mu ne? An wayi gari a al'ada ka gagara gane ina musulmi yake, ina wanda ba musulmi ba. A sanya kaya ka gagara ganewa, a mu'amala ka gagara ganewa. Muna karanta Ƙur'ani. Bismillah ar-Rahman.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Wa amma alladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka yi ayyuka na ƙwarai, ni da ku duka Allah ya samu a cikin su. Fayuwaffihim ujurahum, Allah ta'ala zai cika musu ladansu. Wallahu, Allah, la yuhibbu zalimina, baya son mutane azzalumai. Duk wanda yake azzalumi, Allah ta'ala bai son sa. Wa amma alladhina amanu, amma ne waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka yi ayyuka na ƙwarai. A mafiya yawan lokaci Ƙur'ani yakan kawo siffa biyu, ko ya ce ku yi imani da aiki na ƙwarai, ko kuma wanda ya imani ya nisanci shirka. Nisantan shirka in kana bautan Allah, wanda ke tabbatar da ka kai mai imani ne. To waɗanda suka yi irin waɗannan ababe su ne Allah ta'ala yake saka musu da gidan aljanna. Alama za ka ba mu koda misali?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Wannan Suratul Kahfi aya ta 100 da 7 da 108. Rike mun su, ka ƙetare na 109, ka kawo ƙarshen na 110.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Muhallu shahid shine ƙarshen aya ta 110 a cikin Suratul Kahfi: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha. Kaga falyamal amalan saliha shine innal ladina amanu wa amilus salihatin. Su kuma amanu sai ce me? Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kora shirka a cikin ibadan shi mai da su wa ammal ladina amanu. Sannan wa amilu salihati shine fali amal amalan salihati. Wannan shi nake nema. So da haka imani bai tabbata ya zama imani a zuciyar mai imani sai mun nisanci shirka. Duk abin da aka ce shirka ne, mu nisance shi, mu bauta wa Allah tsantsa wajen koyi da Ƙur'ani da sunna bisa ga bayanan magabatanmu. Na biyu kuma, dukkan abin da aka ce shirka ne, mu nisance shi, zuwa wajen ɗan boka, ɗan sihiri, matsafi, mai kulumboto ko mai kaza da kaza. Wannan dukka baka zama mai imani sai ka nisance su. Wallahi tallahi billahi, idan Allah ya hana ka boka ko matsafi, ba zai baka ba. Dole ka amince da haka. Kuma wallahi tallahi billahi, idan Allah ya baka boka ko matsafi, ba zai baka ba. Kuma in ba damsul basirati ba, shi mutum ka je wajen sai baka kuma iya so ka bashi kuɗi. Ai ya dace zama baya bukatan komai a wurinka. To in dai yana da hanyar da zai baka aihuwa, ko zai baka mulki, ko zai baka nasara a zaɓe, ko abin da ya kamata haka, to ya ba kansa kuɗin mana. Duk wani abin da kake nema a nan duniya ko a lahira, bawan Allah na ƙwarai na iya zama sanadi, amma wanda ke da ikon bayarwa shine Allah. In ba sanadin wani, Allah ya ga dama sai baka dalilin sanadin wani. Amma ɗan adam shi bai isa ya bayar ba. Kuma abun takaicin shine ɗan adam ma wai da ke da buƙata a wurinka, kuma shi zai baka wani abun da ya fi kuɗin, ko ya baka aihuwa, ko ya baka mata, ko ya baka ka ci zaɓe, ko ya baka kaza. Kuma kai sai hankalinka yadda wai hakan zai yiwu. Kuma da yake yare da tunaninka, sai ya wautar da kai. Sai kana zuwa wurinsa sai gane ya fahimci bukatarka. Saboda kowane mutum ka tunkara, cikin sauƙi za ka iya gane menene irin yanayin damuwarsa. In ɗan kasuwa ne, in ya nufo wajenka za ka iya gane damuwarsa. In mace ce ta zo ta su biyu ne ko uku ko huɗu, daga nan zai iya fuskantar mai damuwarta. Tana zuwa tukuna sai ya ce mata, "Ya mutanen gida?" "Suna can sun sa ni a gaba kishiyoyin." Yana zuwa sai ya ce, "Na gane damuwar." To daga nan kin bashi bakin zara. In ka zo ka tsuguna gabansa, kai mai mulki ne, kace kaza ake yi, sai fara fahimtar to wannan matsalar mulki ne, ko yana so ya ci zaɓe lokaci kaza, sai ya canka. Da barbaru suke. Gara irin ma na da da su ɓatar ta gaske ce da aljanin suke aiki da suka kafircewa Allah. Amma na yanzu ma ba wani aljani fa, kawai tsabar iya cuwa-cuwa da cin hatsi ne, ba wani abu a ciki. Tsabar iya kawai rena wayo ne. Kawai ya rena maka wayo, sai ya zo ya ta maka kawai duru-duru haka. Ba wani mai baka abu sai Allah. Kuma in ka biye mar, sai ya raba ka da Allah, kuma ka yi biyu babu. Nan duniya baka samu ba, na uku ka biyu kai asarar kudinka, ka je lahira kuma Allah ta'ala baya bukatanka. Akwai bala'in da ya kai wannan? Duk abin da muke nema, mu nema a wurin Allah.
Babu wata matsala ɗaya a duk duniya da kake neman mafita a wurin da ko alherin da kake nema face wallahi azim Annabi sallallahu alaihi ya karantar da mu yadda ake nema. Ko menene a duniya, in ka bi sunna, babu wanda ba a karantar da kai yadda ake yi ba. So da haka mu amince da wannan, mu nisanci shirka, shi zai tabbatar da imaninmu a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma babu wanda ya san gobe ko jibi sai Allah. Kowane abu ana iya tsammani a kaza yayi kama da kaza, amma yaƙinin gobe ko jibi sai Allah. A da a baya sai a ce wai za a kashe mutum da Yasin. Yasin da Allah ya saukar a karanta Ƙur'ani a yi aiki da shi. Wani sai koma gefe sai ce wai Yasin ta zama ta kisa a yanzu. Kai ka ji dan Allah, zalunci wa Ƙur'ani. Ƙur'anin da ya zo ya rayar da mu kuma da shi za a yi ce za a yi kisa? Ko a rubuta summun bukumun umyum, sai a rubuta a bubbuɗe ayat 18 Bakar, sai a bubbuɗe a rubuta sunan mutum wai za a halakar da shi. Allah bai saukar da Qur'ani don wannan ba. Allah ya saukar da Qur'ani ne don a yanta mutane daga wuta zuwa aljanna, a cire su daga cikin halaka zuwa tsira, a ba su rayuwa wacce take mai daɗi, hayatun tayyiba. Qur'ani ya zo ne ba mu rayuwa mai daɗi. Man amila salihan.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Wannan cikin Suratul Nahal aya ta 97, Allah ta'ala ke cewa man amila salihan, duk wanda ya aiki mai kyawu, min zakarin, namiji, a unsa, ko mace, wa huwa mu'minun, iya mumini, Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. Rayuwa mai daɗi ba ana samunta ne a yawan kuɗi ba, ba ana samunta ne a yawan karatu ba, ba ana samunta ne a mulki ba, ba ana samunta ne a kyau ba, ba ana samunta a ƙarfi ba ne, ba ana samunta a iya shedanci ba ne, ba ana iya samunta a iya rawa ba ne, ba ana iya samunta a cin mutunci ko sharri ko ƙazafi ba ne. A abu ɗaya ake samu, shine a cikin imani da Allah. In kai imani da Allah, duk duniya ba wanda ya kai ka rayuwa mai daɗi. Yanzu ka kalli arama, ya yi kama da iya da damuwa? Ya maka kama da iya da damuwa? Ɗan adam ne, iya da buƙata, amma bisa ga kwatanta bin Allah ba za ka ga alaman wani abu ya dame shi ba. Ba abun da ke baka peace of mind a duniya wallahi kaman imani da Allah. Duk duniya ba abun da ya kai shi peace of mind. Mutane nawa suke da kuɗin da ba san me suka mallaka ba a duniya, amma ƙoƙarin ƙara kuɗin ya hana su bacci? Mutane nawa suke da mulki, mulkin ba sa iya bacci a kansa? Duk wani abu da ka ɗauka na duniya, ba wani abun da zai baka rayuwa mai daɗi kamar wannan. Sabon Allah baya bayarwa. In ka samu hayatun tayyiba a kuɗi, to imanin ne ya albarkaci kuɗin. In ka samu hayatun tayyiba a kasuwanci, imaninka ne albarkaci kasuwancin. In ka samu hayatun tayyiba a mulki, imaninka ya saka. Amma aka zara imanin, dukkan wata ni'imar duniya bala'i ce. Don haka Allah ta'ala ya ce wanda suka yi imani da aiki na ƙwarai, fayuwaffihim ujurahum, Allah ta'ala zai cika musu ladansu. Cika ladansu, malaman Qur'ani suka ce shine Allah zai ba su aljanna. Ayoyi da nace da zo aran ma ya riƙe mana, sai ka ɗauko mana su.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Jazakumullahu khaira. Suratul Kahfi aya ta 107 da 108. A waɗannan ayoyi biyu shine fayuwafihim ujurahum, cika ladansu shine Allah zai ba su aljanna, ba kuma kowace ba, aljannan Firdausi. Shi yasa ya ce innal ladina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ko baka jin Larabci, ka san magana na da daɗi.
Ka ji ta, innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Haba jama'a, shi daɗi ba sai ka san yare ba, ko a cainanci ake tafsiri, in an kira abu mai daɗi za ka gane. Jannatul firdausi nuzula, wanda suka yi imani da aiki na kware, Allah ta'ala ya ce aljannan firdausi ta zama nan ne masaukinsu. Akwai VIP da ya wuce wannan? Kuma ya ce khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, za su tabbata a cikinta amma kuma ba sa neman canji. Aljanna ce kadai abin da duk duniya da lahira za a baka, baka neman canji. Yanzu a nan duniya duk inda aka yi gini, in ka shiga cikinsa kai shekara 5, 10, 20, ya zama tsoho. In kaya ne kana neman canji. Babu wata ni'imar duniya da baka sha'an wata ran a canja a kawo maka wani sabo. Sai ka riƙe waya iPhone, sai a ce to ai sabo ya fito, wannan old model ne, sai ka sake yin sabuwa. In mota ce, sai ka shiga an yi numfashi tana amsawa, sai wani ce to ai old model ne, ka san new model ta fito end of last year. In kai mayan mota ne kuma sai hankalinka ya koma can. So ita duk ni'imar duniya tana iya tsufa ko a nemi ƙarin wani abu, amma ita aljannan firdausi, saboda yadda Allah ya ƙera ta, ya haɗa ni'imomi ninkin ba ninki, duk wanda ya shiga cikin an ce akwai ƙari zai ce a ba bukatan ƙari. Kana neman canji? Ba za a canja ba, nan yayi. Ko me kai za ka ga babu wani abun da kake so a zo a canja maka shi a ciki. In a gida ne wajen saka ce gidan yayi kyau, amma balkonin bai yadda kake so ba, a nan ɓangaren bai yi kaza ba, ko banɗakin yayi ƙarami. Ita aljanna in ka shiga, ba mutu ba architect da ya isa a duniya ko building engineer ya shiga ce wai nan wurin da ya dace ai kaza. Wa yake magana? Talakan aljanna, talaka aljanna, annabi ya ce dan alaro iyan akwai shi, wanda shi fi kowa talauci duk aljanna, ana ba shi kwatankwacin ni'imar duniya sau 10 ne. Ita wannan duniyar duk abin da ka sani a cikin ta 10 za a ba shi. To shine talakan akwai dan alaro a aljanna, to shine wannan. To kai yanzu ka shiga wasu ni'imomin duniyan ka gani, sai ka ɗauka ma wallahi kamar a lahiran kake aljanna. To amma Allah ka kai mu aljanna. Allah ta'ala ka ba mu aljanna. Allah ta'ala ka ba mu aljanna. Wannan cika musu lada shi ne Allah ta'ala zai ba su aljanna. Saboda me? Saboda sun kwatanta aiki. Aikin ɗan adam zai iya kai shi aljanna? Duk duniya babu wanda aikinsa zai kai shi. Amma abin da ake nufi, idan ka yi ƙoƙari sai rahamar Allah ta cika maka sauran makin da baka samu ba, sai ka tafi aljanna. Abin da ake so ya zama dai daidai ɗinka ya fi kurakuranka, kuma a cikin kurakuranka kar a samu kai mushiriki ne. In ka kai mushiriki ne, to kuma wannan gaba ɗaya condemn ne. Shi yasa hadisi ya tabbatar da aljanna ɗin aikin mutum ba shine kadai ba, sai da rahamar Allah. Annabi ya ce saddidu wa qaribu wa alamu la yanju ahadun minkum bi amalihi. Qalu wala anta ya rasulullah? Qala walau ana illa ay yataghammadani Allah bi rahmatin min. Annabi ya ce, hadisin iya Bukhari, hadisi na 5673, ya ce in an ce ku daidaita, ku daidaita. Ku sani babu ɗan adam da zai shiga aljanna don aikinsa. Sahabbai suka ce ko kai? Ya ce ko ni, sai dai rahamar Allah ta kai ni. So dukkaninmu a nan muna fatan shiga aljanna, amma mu zama beneficiaries ne na rahamar Allah, ba wai tsagwaron aikinmu ba. A'a, za mu yi duk ƙoƙarinmu saboda salvation na musulunci, rahamar sai ta zo sai ta cikata maka, sai a kai ka cikin aljanna insha Allah ta'ala. In muka shiga aljanna kuma sai ka nemi inda muke in Allah ya kai mu. Sai ka tuna mana da darasin Annur, Allah ka kai mu insha Allah ta'ala. Mu muna can fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Allah ta'ala ya ce shi baya son azzalumai. Anan abin da yake nufi shine la yuhibbul mushrikina, Allah bai son mushrikai. In az-zulmu ne, shine wad'u shay fi ghairi muhallihi. A duk laifi da zai hana mutum shiga aljanna, ba wanda ya kai shirka. Ana fassara ashirk da az-zulm. Akwai misalai da yawa a Qur'ani. Aran ma ba mu abin da ya sauwaka.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Aramma ya sauko ƙasa kuma ya haura sama. Cikin Lukman, ƙarshen aya ta 13, inna shirka la zulmun azim. Lukman ya yi wa ɗansa wa'azi, shi Lukman sai ya ce inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mai girma. Kaga a shirku huwa zulm kenan. Aya ta biyu da ya ka cikin Suratul An'am, aya ta 82, da Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ai bi shirkin, inji Ibnu Mas'ud, da Annabi ya gyara musu wannan tafsirin. Walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun wa tilka hujjatuna. So da haka kenan, in kai imani baka hada shi da zalunci ba, wato shirka, to masu wannan su ne shiryayyu. Don haka duk abin da zaka je da shi filin kiyama, kar a same ka da shirka. Wannan ɓangaren no-go area ne, kar a same ka da shirka. Duk abin da aka ce hada Allah da wanne, ka tabbatar baka shiga cikinsa ba, ka zama ka je gaba ga Allah da tacaccen tauhidi. Sauran kurakuran da inda kuma baka samu marks enough ba, to rahamar Allah sai da kai ka aljanna. Muna roƙon Allah ya kai mu aljanna da rahama sana'am.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Zalika, wannan karatu da muke ta yi tun daga inda muka taso, inna Allah hastafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamina, a cikin Ali Imrana aya ta nawa? Ta 33, har zuwa kan wannan aya ta 58, aya 20 da nawa? Aya 25. So duk wannan karatu da aka yi shine zalika natluhu, wannan da muke ta karanta maka shine na farko. Na biyu kuma dukkan abin da aka karanta na Ƙur'ani ya shiga ciki. A kanka minal ayati, iya daga cikin ayoyin Allah, wa zikiril hakim, da kuma Ƙur'ani wanda yake mai hikima. Natluhu alayka, muna karanta shi gare ka, minal ayat, na ayoyi. In an ce ana karanta, a ina kenan? A ina ake karantawa? Ƙur'ani iya da wurare da dama. Ana iya rubuta shi yanzu a takarda, ana iya rubuta shi da a jikin allo, ana har yanzu ma ana iya rubuta shi a jikin fata, yanzu ana iya sa shi a kwamfuta, ana iya sa shi a smartphone, ana iya haddace shi. Amma wanne ne fi daraja? Ina Allah ya fi preserving Ƙur'ani? A rama ba mu misali.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Walau
وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Duka tilawan Ƙur'ani babu wanda ya kai tilawan da aka haddace Ƙur'ani. Allah yana kare Ƙur'ani, amma waɗanda suka haddace su ne babban jagorori, sojojin kare Ƙur'ani. Yanzu Ƙur'anin da ke cikin ƙirjin aran nan ya fi wannan muhimmanci a wurinmu a yanzu. Wannan yana iya ƙonewa, amma wannan matuƙar iya raye, insha Allah ta'ala yana nan. Wannan cikin Suratul Ankabut aya ta 49 ya ce bal huwa ayatun bayyinatun. Kaga maganar ayoyin, fi sudurin ladina utul ilma, a cikin kirazan waɗanda Allah ya ba su ilimi. Ka ga liman yana tahajjud ko yana tarawih, yanzu ka duba duk inda nace aran ma a kawo mana misali, wani lokaci wurin da ma baka tunani aran ma sai ya je ɗauko maka. Shine fa me fi sudurin ladina utul ilma. Wannan Qur'anin mu ka ƙwace shi baka yi komai ba, saboda ƴaƴanmu ma suna haddace Qur'ani. Yaro yanzu ɗan shekara 7 ko 8 ya haddace Qur'ani. Duk duniya ga yamul tafin da ya kai wannan girma da aka yi preserving ake haddace shi da sauƙi kaman Qur'ani. Wannan kadai ya ishe ka tabbatar da Qur'ani gaskiya ne. Sai ka haddace Qur'ani, ka yi rubutun PhD thesis, baka haddace kashi 5 cikin 100 ba. Kai ka zauna ka rubuta thesis ɗinka, ka je kai defense, aka baka PhD, amma sai ka ga da yake abubuwan asatirul awwalina ne, baka kiyaye komai ba a ciki, kuma babu paragraph ɗaya da ka haddace. Ko akwai? In kwa ka isa kai PhD ka kawo mu ajiye shi mu maka jarabawa.
Mu buɗe Qur'ani mu jawa aran ma kai, mu buɗe mu ja maka in ka isa, kai ka rubuta. Akwai hujjar da ya wuce kai ka rubuta da alƙalaminka? Wani abu sai Qur'ani. Shine mu'ujiza ta addinin Musulunci da Qur'ani. Shine zalika natluhu alayka min al-ayat. Dukkan tilawa mafi inganci ita ce Qur'ani da ke cikin kirazan mahaddata. Kuma mahaddatan nan yanzu a duniya miliyoyi ne, miliyoyi ne mahaddata. Kana tashin mutum ka ɗau aya, zai karasa maka ita. Muna da masu rubuta Ƙur'ani da hannu har a yanzu, da hannu za a rubuta shi kuma tun daga farkonsa har ƙarshe. A waɗanda muka yi zama da su a tsangaya akwai irin Malam Musa. Shi da yake mu mun zaɓi karatu muka yi ta nan wurin, shi ya koma ya buɗe tsangaya. Yanzu aka iya rubuta Ƙur'ani, kuma tare muka yi hadda da shi a tsangaya. Aikinsa kenan ya rubuta Ƙur'ani ya fansar. Kuma ɗaya ne daga cikin da dama da muka yi hadda da su a tsangaya, har yanzu aikin da yake kenan. In ba Ƙur'ani na ka taɓa haka haka ka zauna ka rubuta gaba ɗaya. Yanzu anan a ce sai wanda ya rubuta national anthem na Najeriya zai fita, wallahi da ba su anthem. Kuma shekaran ka 22 kana boko, 22 kana boko, amma national anthem, national pledge, a rufe ƙofa sai kowa ya rubuta ya fita. Wa dhikiril Hakim, kalman azzikir shine Qur'ani. Harama akwai misali?
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Wannan cikin Suratul Hijir kenan, aya ta 9. Suratul Hijir aya ta 9 ko? Haka ne. Inna nahnu nazzalna dhikra, Allah ya ce lalle mu muka saukar da azzikir, shine Alquran, wa inna lahu lahafizuna, kuma mu muka yi alkawarin kare shi. Allah ne ya saukar da Qur'ani kuma shi ya ce zai kare shi. Dukkan takardun da Allah ya saukar daga sama, babu wanda Allah ya ce na yi alkawarin kare shi sai Qur'ani. Shi yasa sauran akan iya canja saƙon da ke cikinsu, amma wannan Qur'ani ba zai canjo ba. Duk babu wani zamanin da ake yaƙan musulunci a duniya irin yanzu, babu shi. In ka ce kai musulmi ne a duniya, yaƙar ka ake yi. In ba za a ce mun yaƙe ka dan kai musulmi ne ko mai kwatanta ba, sai an nemi wani sanadin da za a yaƙe ka da shi. Saboda me? Saboda kai musulmi na ƙwarai ne. Ana son kowa ya zama liberal Muslim. Musuluncin a baki ne kadai, baya cikin aiki. Ka sha giya, ka sha taba, ka ga mata ka rungume su, to haka ake so a ga kowa zama. In ka kana da bambance halal da haram, to ba a son ka. Amma duk da haka, da kin da ake wa addini, an gagara canja Qur'anin. Saboda mai? Allah ya ce wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu ne masu kare shi. Yanzu ko soja miliyan aka ware aka ce in ka je can baka isa ba, ai wallahi ba za ka je ba. To bare Allah Ta'ala yana kare Qur'anin sa da me? Da kirazan mahaddata. Sun haddace shi daga farko har ƙarshe. Haka Allah yake kiyayewa. In ka kashe mahaddaci ɗaya a zalunci, gabanninka ankara kuma guda 100 sun samu. Idan 100 suka gushe, sai ga miliyan 1 sun samu. Shine wa zikiril Hakim. Shi Ƙur'ani kuma akwai hikima a cikinsa. Daga ka ji maganan Ƙur'ani, ka san maganan nan ba maganar ɗan adam ba ne, maganar wanda ya halicci ɗan adam ne, maganar wanda ya san jiya da yau da gobe ne, maganar wanda ya san abin da zai faru ne a duniya da a lahira, shine Allah Subhanahu wa ta'ala. Zaka zalika natluhu alayka min al-ayati wa dhikril Hakim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.